Bai kamata a 'ya'yan da kika zo kika tarar da su a cikin gida kuma 'ya'yan mijinki ki yi yunƙurin raba su da mijin da mahaifinsu ba.
Mahaifinsu ba.
Saboda ni a tunanina 'ya'yan mijinki 'ya'yanki ne.
Ƙwarai da gaske.
So that yanda kike son 'ya'yanki ki so 'ya'yansa.
Tabbas.
Sannan kuma ba haka ne yake nufin cewa a yanda ta ce wai kamar baya son 'ya'yanta ba.
Ƙwarai da gaske, ka san mata wani lokacin, a mana afuwa, muna kuskure.
Na'am. Eh.
Yanzu mahaifiyata misali ta rasu, ta bar ni, ina da mahaifi ya auro wata ya kawo.
Na'am.
To dole zai nuna min ƙauna fiye da wani lokacin ma son da yake yi wa matar tashi. Sabida me? Wannan rashi da na samu na mahaifiyata ina jin raɗaɗinsa sosai fiye da yadda kake tunani.
Kuma na'am,
To shi ne zai yi ƙoƙarin ɗebe min kewar wannan abu.
wannan haka yake.
To shi ne sai su kuma mata sai su rinƙa tunanin ai ya fifita su, ya fifita 'ya'yansa fiye da su ko kuma fiye da 'ya'yanki.
Fiye da To kuma alhalin abun ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
So that kin ga a nan gurin ta yi kuskure ita wannan baiwar Allah.
Ƙwarai da gaske.
Da haka abin da ya saka ta tashi ta tafi gurin boka ta nemi ya farraƙa 'ya'yanta da ya farraƙa 'ya'yansa da kuma shi kansa mahaifinsu.
Shi ne babban kuskuren ma da ta tafka.
So shi zai saka ta tashi kar ta babu wani uzuri na cewa wani gashi bai da lafiya bata tashi ta je ba.
Ƙwarai da gaske.
Ta tashi ta je a karya asirin kuma ta tuba, ba za ta ƙara aikata wannan abun ba. In ma tana tsoron in ta gaya masa hakan zai iya jawo naƙasu ko in ce bara'a na rabuwa tsakaninsu.
Tabbas. Dama dama faɗan ba mafita ba ce, tunda a yanayin da yake yanzu na rashin lafiya bai kamata ta tunkare shi da ko maganar da bata kai wannan ba bare kamar wannan.
Eh, haka ne. Kuma na muje kuma kin
Kawai dai abin da za ta yi, kamar yadda ka faɗa ɗin, ta same shi, shi bokan, ta yi yadda za ta yi ta fita. Tunda har abin ya fara damunta a zuciya, in dai har da gaske ta yi nadama, to ta koma wajen boka warware wannan al'amari.
Shi in ta warware, sannan kuma kar ta sake kwatawa, sannan ta rabu da duk wata ƙawa da ta bata wannan shawara na zuwa gun boka, domin ƙarshe na san shawara aka bata, tunda ta ce bata taɓa zuwa ba, bata ma san inda hanyar take ba.
Ƙwarai da gaske. Sai a kan wannan tabbas.
To kin ga kuwa shawara aka bata ta je gurin, so that kar ta kuskura ta sake ƙawance da wannan wanda ya bata wannan shawara.
Tabbas.
Sannan kuma ta rabu da hanyar da ta je ta aikata na wannan shirka da waye, to ta daƙile wannan abun, ta tsayar da abun, ta dakatar, ta koma ga Allah.
Haka ne.
Yes, ta yi haƙuri, komai na Allah ne kuma komai lokaci ne. ‘Ya'yanki da ‘ya'yan wacce ta rasu ko wacce ta fita daga gidan duka ‘ya'yanki ne, ki yi haƙuri ki zauna tare da su, baki san wanda zai ji ƙanki a gaba ba.
Duka 'ya'yanki ne. Ƙwarai da gaske. Tabbas, ka san wani abu, son zuciya a koda yaushe shi yake jefa mu a cikin nadama da ƙaƙa na kayi.
Na'am.
Duk lokacin da zaki biye wa zuciyarki, to dole tabbas zaki yi abin da ba shi kenan ba. Sabida menene? Ka ga yanzu da ta zo ta tarar da 'ya'yan, tun kafin ma a ce ta fara haihuwa, kamata yayi a ce a cikin zuciyarta ta ɗauki cewa 'ya'yanta ne.
To maybe ta ɗau, maybe ƙila ta ɗau, a'a, ki gane ƙila ta ɗauka.
Na ba lallai in ta yi hakan ba.
Daga baya ne bayan ta haifi nata sai ta ga cewa kulawar da ake ba wa ‘yancan kamar ƙila ta ƙaru, ita kuma ba a ba wa irin kulawar da ake ba wa nata ‘ya'yan. Sai kishin abin ya taso.
Haka ne.
Saboda kin san sau tari mata suna kishi da ‘ya'yan kishiyoyinsu.
Ƙwarai da gaske. Tunda ba za a ba kishi yadda za a yi kishi da ita, bari a koma kan 'ya'ya.
Kishin da yake kan to sai ya dawo kan ‘ya'ya. Wannan shi ne.
Kuma wannan ba daidai ba ne.
Sosai ma.
Musamman da ta riga da ta faɗi ta mutu, ke ce za ki zama uwa a tare da su.
Haka yake.
Ke za su rinƙa gani su ji daɗi. Musamman idan kin riƙe su hannu biyu kin nuna 'ya'yanki. To abin zai zama a cikin zuciyarsu suna ƙaunar ki. Shi ma uban wannan abin da kike yi zai sanya soyayyar ki ta ƙaru a cikin zuciya.